Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ranar 8 ga wata sannan zaka tafi aikin haji. 8 ga wata rannan ne zaka tafi aikin haji. Zaka ɗauki ihrami irin yadda muka faɗa a siffar farko. Ka yi wanka, ka sanya turare a jikinka, ka sanya a jikin ihramin ka, dama suna wankakkunsu. In ka ɗaura su a jikinka, sannan sai ka kulla niyyar aikin haji. Labbaik Allahumma hajjan ko hijjatan, sai ka ci gaba da talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik ilahal haqq, labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil, labbaik wa sa'daik, wal khairu biyadaik, war raghba'u ilayka wal amal. Ko ka hada duka, ko ka zaɓi ɗaya ka yi, ko ka yi wannan in an jima ka yi wannan. Daga masaukinka, daga ɗakinka za ka fara wannan, daga masaukinka za ka fara wannan ka fito ka tafi. In ka fara daga ɗaki yayi, ka zo tsakar gida yayi, in baka fara ba sai da ka zo ka hawa mota ka yi, duk yayi. An gane ko? Wannan rana ta 8 ga wata za a tafi Mina. Abinda ake so azhar ta riske ka a can, ka yi azhar, dama ƙasar za ku yi kai da limami, ku yi la'asar ƙasar za ku yi, magariba ba a taƙaice ta dama, ku yi isha'i ƙasar, asubahi yadda take. Gari ya waye, washe gari nawa ga wata kenan? 9 ga wata. To rannan ne ranar Arfa. Za ka tashi daga Mina, kuɗin na yanka kayanka a tafi Arfa. Ana ta talbiya a hanya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka ga dama bayan talbiya kuma sai kai hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, labbaik Allahumma labbaik. Kana sirkawa da juna. Kar ku manta, kwana a Muzdalifa wajibi ne, dole ne ga mai aikin haji. Waɗansu malaman ma suka sa shi rukuni cikin rukunan aikin haji. Yan zahiriya suka ce rukuni ne, sai Ibn Hazm. An gane ko? Wajibi ne daga cikin wajiban aikin haji mutum sai ya kwana a Muzdalifa. Amma an yi uzuri, an yi hanzari ga mata da tsofaffi. Mata da tsofaffi idan dare ya raba tsakiya sai su tashi su tafi su je su kwana a Mina, dan washe gari da safe bayan rana ta fito su je su yi jifa cikin kwanciyar hankali. Mata da tsofaffi da dukkan wani mai uzuri. In kana cikin jami'an tsaro yayi, in kuma kana cikin ayarin mata kai ne shugaban su, ka je ga matarka, ga mahaifiyarka, ga kuma wata matar ma, ga kuma wani abin nan, kai ne shugaban matan, ka ga nan gurin kai ma hukuncin ka ya kama su. Hukuncin su ya kama ka. Saboda haka sai in dare ya raba su kenan sai ku tashi ku tafi, ku je ku kwana a Mina. Amma duk wanda ba mace ba, ba kuma tsoho ba, kawai maji ƙarfi, babu wani uzuri, sai ya kwana a Mina. Ba sai ya kwana a Muzdalifa. Idan ka kwana a Muzdalifa, ka yi barcin ka yadda kake so har sai ka tabbatar alfajir ya keto. Idan alfajir ya keto ka tashi, ka yi sallar asubahi akan kari. Daga nan sai ka fuskanci Ka'aba, kana mai ambatan Allah, kana mai istighfari, kana roƙon gafaran Ubangiji. Ubangiji ta ala ce fa iza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Yayin da ku gangaro daga Arfa, sai ku zo ku ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Waɗansu da babban masallacin Muzdalifa shine mash'ar al-haram. Waɗansu malaman suka ce a ai al-mash'ar al-haram shine duka filin Muzdalifa din, duk garin Muzdalifa, ƙauyen Muzdalifa gaba ɗayan ta mash'ar al-haram ne. Istawa manzon Allah da ya zo wacan ya ce waqaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Jam'un suna da daga cikin sunayen Muzdalifa. Manzon Allah ce na zauna a nan, na tsaya a nan. Muzdalifa duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne. Zaka fuskanci Ka'aba kana abin nan. Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wato kaga zaka yi zikiri dan ya ce fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, sannan ya ce kuma Wastaghfiru, wato wastaghfirullah, ku ambaci kuma ku yi istighfari. Zikiri da istighfari ake a wurin. Manzo Allah ya tsaya nan yana zikirin Allah, yana istighfari hatta asfara jiddan, har sai da gari yayi sha saura kiris gari ya gama wayewa gaba ɗaya. Sannan manzo Allah ya daina, ya addu'a, sai ya taho wasa kuma Mina. Lokacin za ka gangaro Mina ka taho, za ku bi ta wurin da ake kira Wadi Muhassir, inda aka hallakar da Ashabul Fil. Ana son idan mutum ya zo wurin, in dai ba gosulo ba ne ba, kai maza kauci da sauri. Amma kila wani ma bai sani ba, barci ba zai a wajen, tunda ba kowa ne zai tantance waɗannan wuraren ba. To amma duk inda mutum ya iya karatu, kaga amfanin ilimi. In mutum ya iya karatu zai ta gani a rubuce, za a rubuta da Turanci, za a rubuta da Larabci. A wani wurin ma bayan sun rubuta da Turanci da Larabci, sai su rubuta da Faransanci. A wani wurin ma su hada da yaren Pakistan. Akwai wurin ma da har da Hausa ma suna rubuta. Ina fata an fahimta. Suna lura da adadin musulmai, yarukan da musulmai suka fi yawa a ciki, wanda kuma an san suna zuwa aikin haji, sai ga an rubuta da yaran su. Ina fata an fahimta. To saboda haka ga amfanin karatu kenan. Lalle ya kamata mutum ya yaki jahilci, ya iya karatu da rubutu ta kowane irin harshe. Dan in dai kana da ilimi, to ba za ka zama bako a gari ba. In ko mutum ba da ilimi, dole ya zama bako.